Kaga Allah da kansa yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, iza tallaqtumun nisaa, idan kuka yi nufin sakin mata, fatalliquhunna li iddatihinna, ku sake su yayin da suke gab da kammala iddarsu. Wa ahsul idda, kuma ku rinka kula da iddan matan ku, ku rinka kiyayewa. Ana so ka saki mace lokacin da take cikin mi? Lokacin da take cikin tsarki. Domin akwai nau'uka na saki na biɗa. Ka saki matarka tana haila, tana jini, ko na aihuwa, ko na al'ada, ko ka saki matarka yayin da ka sadu da ita, ko ka saki matarka saki sama da ɗai. Duka wannan saki ne ya saba masu karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai dai sakin yayi. To sai Allah ce: la tukhrijuhunna min buyutihinna, yayin da kuka saki matan nan naku, kada ku kore su, kada ku fidda su daga gidansu. Matarka idan ka sake ta, kakkace ta hibar mini gidana. Kaga umarni ne daga Allah: la tukhrijuhunna min buyutihinna, kak ku hidda su daga cikin gidajensu. Su ma matan sai Allah ya ce: wala yakhrujuna, su ma kasu huta. Sai Allah ya faɗi dalili guda da zai sa ka hidda matarka daga gidanka, sai ce: illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai in mace ta zo da alfasha bayyananna, tana zina ko tana kawo wasu mazaje cikin gidan ko tana zagin ka. Amma haramun ne ka saki matarka ka ce kwashe kayanki ki bar mini gidana. Ke ma mace haramun ne a sake ki saki ɗaya ko saki biyu ki ce za ki tahiya ki bar wannan gida. Allah ya ce: la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Zamanto bi ma'ana kun samu komi, an koma ba tare da wani ya sani ba. Allah sai da ce mana: tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne. Wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda yake tsallake iyakokin Allah, ya ce ma mace kwashe kayan ki bar mini gidana, na sake ki, to ya tabbatar da cewa ya tsallake iyakar Allah, kuma sai Allah ya kama shi da wannan laifi. Wannan aiki ne, abubuwa guda biyu ne, kamar yadda muka yi hutuba satin da ya gabata. Ina.